Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin mu na watan Ramadan shekara 1442 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2021 miladiya. A yau insha Allahu za mu yi majalisi na shida, ko muna cikin suratun Nisa'i. A jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 70, yau kuma insha Allahu za mu tashi a farkon aya ta 71, inda Ubangiji ta'ala ke cewa ya allazina amanu khudhu hidrakum.
يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا.
Ubangiji ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, khudhu hidrakum, ku riƙe tsaronku, ku ɗauki mataki na kare kanku, kar ku sake wa abokanin gabanku su zo su mamaye ku ba tare da kun sani ba. Fanfiru thubatin, ku tafi yaƙi jama'a jama'a, awin firu jami'a, ko ku tafi gaba ɗayanku ku yi runduna dukkaninku ku fita yaƙi domin yaƙan kafurai. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana shiryar da bayinsa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suka biyo bayansu, cewa kar su kuskura su sake wa kafurai ta yanda da su zo su mamaye su ba tare da sun sani ba. Kullum ya zama kawai suna cikin shirin ko ta kwana, suna cikin shiri, suna riƙe da makamansu, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin suratul Anfal, ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khairi turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ku yi musu shiri, ku yi musu tanadi gwargwadon yadda za ku iya na ƙarfi da kuma ɗaure dawakai na yaƙi. Ku tanadi makamai a hannunku, ku ɗaure dawakanku, ku musu training domin ku tsorata masu gaba da Ubangiji ta'ala da kuma abokanin gabanku. Saboda haka kullum ku zama kuna shiri. Shi amfanin shirin, abokin gabanka zai ji tsoronka, za ka zauna lafiya da shi. Amma idan ya ga baka shirya ba, ya san zai iya maka kwab ɗaya, ko in ya latsa ka zai ci galba a kanka, za ka ji tsoro, to shikenan ya samu lagonka. Shi yasa sabon manzala sa suna kullum cikin shiri suke da makamansu. Lokacin da suka koma Madina, kowa ba a kwanciya sai da makami, sai da makami yake kwanciya saboda kare kansa. Lokacin da Ubangiji ta'ala ya saukar da thumma latus'alunna yawma idhin 'anin na'im, Ubangiji ta'ala ya ce Allah sai ya tambaye ku dangane da ni'imomin da ya muku. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, wace ni'ima za a tambaye mu akanta? Mu fa abinci ma mai kyau ba ma samu, dibino kawai muke ci muna shan ruwa. Sannan kowa akwai takobinsa akan kafaɗansa, bai isa ya ajiye ba, saboda ga abokanin gaba suna fuskantar mu.
Manzo sun ya ce inna zalika sayakunu, lalle tabbas ko za a tambaye ku ne, dibino da ruwan ma za a tambaye ka. To haka sabon manzo Allah suma suke, suna cikin shiri. Idan baka shirya abokin gabanka ba, to kuma shi zai shiri a kanka. To sai Ubangiji ta'ala ya ce su shirya su tanadi makamai na yaƙi. To idan za su fita yaƙin kuma su fita kala biyu, su fita saraya da ghazawat. Saraya shine wato jama'a jama'a, kar su fita gaba ɗaya wani lokacin. A haɗa wata runduna na yaƙi sai a shugabantar musu da mutum ɗaya, shikenan sai su je su yaƙin, don yaƙin bai kai a masa taron dangi ba. Shine ma'anan infiru subatin, wato ku tafi kuna ainihin wato jama'a jama'a, kar ku tafi gaba ɗaya. A infiru jami'an, ko kuma ku tafi wato gaba ɗayan ku, shine a fita yaƙin gaba ɗaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda hakan ɗin kuma ya faru da yawa, kamar yaƙin Badar, yaƙin Uhudu, yaƙin Ahzab, fatahu Makka, an fita gaba ɗaya ne. Amma akwai yaƙuƙan da ba a tafi gaba ɗaya ba, kamar yaƙin Mu'ta da sauransu. To haka ake so, wani lokacin sai ku tura 'yan jama'a kaɗan su je su ci logo a kan kafiran, kaga za su ji tsoro, to wannan in gaba ɗayansu suka fito kuma yaya kenan? Wani lokacin kuma in sun taru suna da ƙarfi, to ku fita gaba ɗaya domin ku je ku nuna musu kuskurensu. Ubangiji ta'ala ya ce wa inna minkum, tabbas daga cikinku, laman la yubaddi anna, akwai wanda kuma yake jinkiri. Idan an zo za a tafi yaƙin, sai kaga shi ba a son tafiya, kuma yana hana wani ma ya tafi. Ko dai akwai munafurci a zuciyansa, ko imaninsa mai rauni ne, sai kaga ma za a fita yaƙin shi ƙoƙarin ɓuya yake kar a gan shi a ce a fita da shi. Sai kaga yana ma ƙoƙarin sawa wani ra'ayi shi ma kar ya je jihadi ɗin. Lalle daga cikin ku akwai irin waɗannan. Fa in asabatkum musibatun, idan musifa ta same ku, kuka je wajen yaƙin aka ci galba a kanku, abokanin gaban ku suka ji muku rauni, qala, sai ka ji munafiki yana cewa qad an'ama Allahu alayya, ni kan Allah ya mini gidar dogo, Allah ya yi mini ni'ima, idh lam akun ma'ahum shahida, don ban kasance mai halartar yaƙin tare da su ba. Sai ka ji yana murna, wai ai shi bai samu ma wanda bai je yaƙin ba ma murna yake yi, saboda shi bai sha wahala ba tunda bai riga ya fita ba. To shi munafiki wannan din gani yake wai ni'ima ne, yana lissafa wannan daga cikin ni'imomin da Ubangiji ta'ala yi. A nan Ubangiji ta'ala yana ba mu labarin munafukai waɗanda ba sa zuwa yaƙi kuma ba sa son a je yaƙi ɗin. To idan ba su je yaƙin ba sai aka je aka ci galba akan musulmi, aka ji musu rauni, aka ci nasara a kansu, sai ka ji suna cewa cap, wallahi ni ka Allah ya mini ni'ima da ban je wannan yaƙin ba. Wai Allah ya masa gyaɗar dogo, yana lissafa wannan daga cikin ni'imomin Ubangiji subhanahu wataala, alhalin kuma asara yayi. Yayi asarar lada mai girma a wajen Ubangiji ta'ala da kuma ni'imomin da Allah ya tanada wa bayinsa idan sun yi shahada a wajen. Idan ko sun yi nasara, akwai lada babba da Ubangiji ta'ala wato ainihin ya tanada musu. To amma shi gani yake shi da yake kawai duniyan ne a gabansa, tunda dai shi ba a ƙurzane shi ba, to sai ce Allah ya taimake shi. Wannan ko ba taimako ba ne, jarrabawa ne na Ubangiji subhanahu wataala. Sai Allah ta'ala ce wala in asabakum fadlun.
ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم، يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما.
Ubangiji ta'ala ce wa in asabakum fablun, in kuma kun samu wata falala, wato min Allah daga wajen Ubangiji ta'ala shine nasara akan kafuran da ganima, la yaqulanna, zaka ji suna cewa ya laitani kuntu ma'ahum, ina ma ina tare da su, ina ma na je yaƙin nan tare da su, fa afuza fawzan azima, in samu rebo rebo mai girma shine ganima. Sai ka ji yana cewa ina ma da na je jihadin nan domin in samu rabo mai girma, saboda shi dama damuwansa duniya kawai. To sai wata jumla itiraziya wanda da gangan na tsallake ta, wanda Ubangiji ta lace ka allam takum bainakum wa bainahum mawadda. Idan ba su je, in ba su je yaƙin ba aka ci galba a kanku, sai su ce kai suka Allah ya taimake su, gara da ba su je ba, Allah ya musu ni'ima. Idan kuma kuka je yaƙin kuka yi nasara kuka samu ganima, sai su ce ina ma da sun je su ma su samu ganima.
Wato suna murna da abun da yake faruwa da ku na bakin ciki, sai su gode wa Allah cewa su ba su je ba. Idan kuma kun samu abun farin ciki, sai su ji haushi, me yasa su ba su je suka samu wannan farin cikin ba, abun farin cikin ba, domin babu su a rabon ganima. Allah ta'ala ce suna muku irin wannan mu'amalan ka allam takun bainakum wa bainahu mawadda, kai ka ce babu wata soyayya tsakaninku da shi mai faɗan irin wannan magana, kaman babu sanayya, kaman babu abokantaka a tsakaninku, kaman da baya ikirarin cewa shi musulmi ne, dan uwan musulmi, amma kuma yana faɗan irin wannan magana. In an sha wahala ya ce a to shi ya gode wa Allah da bai je ba. In an samu ganima ko ya ce a ina ma da ya je, shi ma da ya samu ganima. To kaga munafiki kenan. Saboda matuƙar abin da suke so shine duniya kawai, ita suka sa a gaban su, ba lahira ne a gaban su ba, su samu abin duniyan shine burin su. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Su sabon manzo su ma lahira suke so, lahira suke nema, amma munafiki shi duniya ita ce a gabansa. Duniya ko ba wani abu ba ne, idan ka ce ita ce ka sa a gaba, to kuma ka yankawa kanka kazar wahala, kuma dole sai ka sha romunta. Ba zan ce Allah ya yanka maka ba inda Bahaushe yake faɗa. Saboda haka idan ka ce za ka duniya ita ne a gabanka, to bakin ka haɗu da bakin ciki. Amma idan ka ce lahira ita ka sa a gaba, kana neman duniya don rufin asiri, to za ka samu nitsuwa da kwanciyar hankali. Manzala sa suma a cikin hadisin Bukhari ya ce sa'ida ta'isa abdud dinari wad dirhami wal qatifati wal khamisati, in udiya radiya wa in lam yuda lam yurda lan yarda. Yace duk mai bautawa kuɗi ya shiga uku. Bawan dinari da dirhami ya sha wahala, bawan riga, bawan burgo, bawan riga. Idan an bashi sai ya gamsu, in ba bashi ba kuma sai ya fushi da Ubangiji ta Allah, ya ce Allah bai bashi ba. Saboda haka in ka gan shi a cikin nitsuwa ya samu abun duniyan ne, da zaran an jarabe shi bai samu wata 'yan riba ba, to a lokacin kuwa zai fushi da Ubangiji subhanahu wataala. To shi yasa kullum yana cikin damuwa da tashin hankali, saboda duniyar kawai ita yasa a gaba, babu ruwansa wato ainihin lahira. Daga cikin mutane akwai wanda yake ganin kawai in ka samu duniya ka gama yin arziki, shi ba tunanin addininsa ya yi kyau, ko a yanzu yana da tsoron Allah, ko bawan Allah ne, ko tsoron Allahnsa na ƙaruwa, duka wannan ba shi ne a gabansa ba. Yana samun abun duniya. Yaqulu al-mar'u fa'idati wa mali wa taqwallahi aula mastafada. Mutum yana cewa dukiyata fa ina samu riba kaza, na yi kaza, amma ba duba tsoron Allahnsa. Tsoron Allah kuma shine fiyayyen abun da wato ainihin zai ribata ko zai lissafa ko ya kamata ya kula da shi. Ubangiji ta ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kuna fifita rayuwar duniya akan lahira ne, amma lahira ita tafi wato ainihin alkhairi. A cikin suratul Ankabut ya ce wa ma hadhihi al-hayatu ad-dunya illa la'ibun wa lahwun wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Allah ta'ala ya ce wannan duniyan ba komai ba ne face wasa ne da wargi. Yanzu nan za ta kare maka, yanda ka san a fara wasan ƙwallo, yanzu an fara yi kanka an kara kawai an tashi tami ya cika. To haka duniyan nan za ta tashi. Yanzu kana ganin ta kaman da gaske, kaman da gaske, kawai sai kaga shikenan ta tashi. Rayuwar lahira Ubangiji ta ce ita ce rayuwa ta dindindin da sun sani. So da haka ka fifita lahiranka akan wato ainihin duniyarka. Hadisi ya inganta a cikin sunan na Tirmizi, manzon Allah sai ya ce man kanatil akhiratu hammahu ja'ala Allahu ghinahu fi qalbihi wa jama'a lahu shamlahu wa atathu ad-dunya wa hiya raghima. Duk wanda wato lahira ita ce damuwansa, to Allah ta'ala sai ya sanya wadatansa a cikin zuciyansa. Duk ɗan abin da ya samu ya ishe shi, baya hangen na wani. Saboda haka zuciyansa kawai ta nitsu da abin da Allah ta'ala ya bashi. Sannan kuma Allah ta'ala zai tattara masa al'amuransa, bai zai tarwatsa masa al'amuransa ba. Komai nasa sai kaga ya san yadda zai da shi ya kimtsa shi. Komai nasa a kimtse a lissafe, yana tafiya masa seti yadda yake so. Sannan kuma duniya za ta zo masa ko tana so ko ba ta so. Dole abin da Allah ya kaddara masa zai samu a duniyan nan sai ya samu. Wa atathu dunya wa hiya raghima, ko da ba ta so sai ta zo masa, tunda lahira kawai ya sa a gaba. Kuma dai baka isa ka mutu ba sai ka cinye arzikin da Ubangiji ta'ala ya kaddara maka zaka cinye shi a duniya. To amma dan uwan ɗayan, wa man kanat ad-dunya hammahu ja'ala Allahu faqrahu baina aynai Wa farraqa alaihi shamlahu wa lam ta'tihi min ad-dunya illa ma qaddara lahu. Duk wanda ko duniya ne damuwarsa, bai damu da lahiransa ba, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce za a sanya masa talaucinsa a tsakanin idonsa. Sai dinga hango ka alhaji wani yayi kuɗi, wani yayi gida iri kaza, wani ya sayi mota iri kaza, wani ya sa riga iri kaza, shi ma ina ma ya samu irin wannan. Sai yana ganin yayi gida mai kyau kawai sai Allah ya je nuna masa wani gidan da ya fi nasa kyau, sai hankalinsa ya tashi, ina ma ya samu irin wannan. Yana ga ya ɗinka rigansa mai kyau zai burge, yana fitowa sai Allah ya nuna masa wani wanda ya sa riga wanda ta fi tasa, sai kuma ya shiga damuwa ina shi ma zai ɗinka irin wannan. Yana ga ya sayi mota mai kyau yana hawanta, sai Allah ya cilla idonsa zuwa ga wata mota, zuwa ga wani mutum wanda ya sayi mota wanda ta fi tasa. Haka nan duk abun da ya samu na duniya sai Allah ya nuna masa abun da ya fi nasa ɗin, shikenan kuma sai buƙatarsa ta dawo a kan wannan abun. Shine Allah ya sanya talaucinsa a tsakanin idanunsa, sai kuma ya shiga damuwa fa, gashi yana da shi wanda ya fi na dubunnin mutane, wani ma yana neman ya samu hali irin nasa, ya samu wadata irin nasa, to amma shi kuma yana cikin damuwa da tashi hankali saboda bai kai wani wadata ba, bai kai wani walwala ba, bai kai wani riga ko mota ko kadarori ba. Wani ma kadarori ne kawai yake dubawa, wani yana da kadara ta kai kaza, gidaje sun kai 100 kaza ko 70 ko 30, yana son shi ma ina ma ya samu irin wannan. Yana da motoci sun kai kaza, filaye sun kai kaza. Wallahi wannan sai hana shi kwanciyar hankali, kuma ya hana shi jin daɗin dukiyar tasa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan Allah bai bashi wadatan zuci ba, ya sa masa talaucin sa idonsa, sai hange hange da kalle kalle. Sannan kuma manzo sun ya ce sai Allah ya tarwatsa masa al'amuransa, sai ya zama komi nasa sai ya ga can ya wargaje, can ya zama bai mar seti ba, yana son can yayi seti, sai can din yayi seti, sai can kuma ya wargaje. Yana ƙoƙarin haɗa wancan, can ɗin ma bai haɗu ba, sai ya ga can kuma ya sake ɓalle masa, ya samu ɓaraka a can, ya samu asara a can, nan bai yi seti ba, wannan harkan tana da matsala, bari in mai da yana dawa nan can ɗin kuma sai ya zama ya samu matsala. Shikenan Allah ya jarrabe shi, tun da ya ce duniya yake so, to shikenan ya yanka wa kansa kazan wahala, kuma dole sai ya sha romonta, babu yanda ya iya. Sannan manzo sun ya ce fa'atat fala ta'atihi min ad-dunya illa ma qaddara lahu, ba abin da zai zo masa na duniya sai abin da aka kaddara masa. Ba kuma duk wannan buga-bugan abin da Allah ya kaddara maka shi da ka samu. Ba ka ƙetare arzikinka, ba ka kasa isa rabonka. Iya arzikin da Allah ya tsaga maka ba za ka isa ka ƙetare shi ba, duk ƙoƙarinka, duk himmanka, duk damuwanka, kuma ba za ka kasa isa rabonka ba. In ka ce addinin za ka yi ma, rabonka na duniyan sai ya zo maka, ko yana so ko baya so. Wannan ita ce siffa irin ta mumini. To amma munafiki shi a'a, duniyan kawai yake buƙata, ita ce yasa a gaba. In zai je jihadi ma aikin addini ne, amma don duniya zai je. In ya ga za a samu abin duniya zai je, in ba za a samu ba zai koma gida ya zauna. In abun ya ba da shi kuma ya zo ya ta nadama akan bai je ba. Sai ya kamata mu ji tsoron Allah, mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, mu karkatar da zukatanmu zuwa ga lahira fiye da duniya. Duniyan kuma ko baka daga hankalinka akan ta ba, wallahi tallahi abin da Allah ya kaddara maka sai ka same shi. Kuma duk yanda ka daga hankalinka, wallahi abin da Allah bai kaddara maka ba ka samu ba. Me ya rage maka? Ka mai da hankalinka zuwa ga lahira, wanda duk wanda ya neme ta ita kuma zai same ta. Jin daɗi ne kuma na har abadan abada, babu ran da zai yanke. Sai Allah ta'ala ya ce falyuqati.
فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Ubangiji ta'ala ce falyuqatil fi sabilillahi alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah. Alladhina yashruna alhayata ad-dunya, masu sai da rayuwar duniya, bil akhirati su karɓi lahira, falyuqatil fi sabilillah, su yi yaƙi don ɗaukaka addinin Allah. Idan ka ga mutum yana zuwa jihadi, yana zuwa yaƙi, to ai ya sai da rayuwar duniyarsa ne ya karɓi lahira, wato lahira ya fifita akan duniya. Wa man yuqatil fi sabilillah, Ubangiji ta'ala ce dukkan wanda yake yaƙi don ɗaukaka addinin Allah, fayuqtal, ko a kashe shi, aw ya gale, ko ya ci galba akan kafuran yayi nasara, fa sawfa nutihi ajran azima, da sannu za mu bashi lada mai girma, inji Ubangiji subhanahu wataala. Ita ce aljanna. Wato a nan Ubangiji ta'ala yana nuna mana babu mai iya jihadi fi sabilillahi sai wanda ya fifita rayuwar duniya a rayuwar lahira akan ta duniya. Amma za ka iya samun wani kuma ya je ya yi jihadi, ya yi yaƙi, amma kuma duniya yake so, to amma yaƙin nasa ba na fi sabilillahi ba ne. Shi yasa Allah ta'ala ce fi sabilillahi, wato yaƙi tsakani da Allah. In ka ga mutum yana yin sa, to yana da ikhlasi tsakaninsa da Allah yake yin al'amuransa. Zai ba da dukiyansa, ya ba da rayukansa akan ya samu lahirarsa, ya yi jihadi, ya samu shahada ko ya yi nasara. Wannan kamar yadda Ubangiji ta ala faɗa cikin suratul Tauba, ya ce inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum fi wa dhalika al-fawzul azim. Ubangiji ta'ala ya ce Allah ta'ala ya sayi rayukan muminai domin su je su yi jihadi fi sabilillahi. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Da dukiyanka da ranka in kai mumini ne Allah ya saya. Yaushe zai biya ka? Shine in ka je lahira zai baka aljanna. Menene aikin da za su yi? Shine su je su yi yaƙi fi sabilillahi, a kashe su, kashe su ma a kashe su. Kuma Allah ya alƙawarin in sun yi haka to zai biya su da aljanna. Kuma na alƙawarin akwai shi a Taura da Injila da Alƙur'ani, kuma babu wanda ya fi Allah cika alƙawari. Allah ta'ala ce ku yi albishir da irin cinikin da kuka yi, wannan shine babban rabo. Wanda ya sai da rayuwansa, aljanna yake so, addini shi ya fifita akan rayuwar duniya, to shine wanda yake iya jihadi don ɗaukaka addinin Allah. Allah ta'ala ya ce dukkan wa man yaqtul fi sabilillah, duk wanda ya yaƙi don ɗaukaka addinin Allah, ko kashe shi aka yi ko nasara ya yi, to Allah ta'ala zai ba shi lada mai girma. Idan an kashe ka, kayi shahada, kayi shahada fi sabilillah. In korin jaye kai, kayi nasara, Ubangiji ta'ala zai baka lada mai yawa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, manzo Allah sama ya ce man takaffala Allah lil mujahidi fi sabilihi in tawaffahu an yudkhilahu aljanna aw yurji'ahu ila maskanihi allazi kharaja minhu bima nala min ajrin aw ghanima. Manzo sama ya ce Allah ta'ala ya lamunce wa mai jihadi don ɗaukaka addinin Allah, idan ya ɗauki ransa zai shigar da shi aljanna ne. In dai shahada a wajen, to aljanna ita ce makomarsa. Sannan kuma idan ya dawo gidansa ba tare da ya yi shahada ba, Allah ta'ala ya masa alkawari zai bashi ganima, zai bashi lada mai yawa a lahira, sannan kuma da ganima. So da haka kenan babu faɗuwa ƙasa banza, imma nasru wa imma shahada. Ko kai nasara ko kuma ka je ka yi wato ainihin shahada. Wannan shine sakamakon jihadi fi sabilillahi. Ubangiji subhanahu wataala a cikin suratu Ali Imran ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kar kai tamanin waɗanda aka kashe su a wajen jihadi fi sabilillahi wai matattu ne. Kar kai tamanin wannan. Suna nan suna raye a wajen ubangijinsu, Allah na azurta su rayuwa irin ta barzakhu ko rayuwa irin ta lahira. Ubangiji ta'ala ya yi keɓance su da wannan falalan don kar ka yi tamanin da aka kashe su a wajen jihadi sun shiga matsala. A'a, suna cikin farin ciki, Allah ta'ala na azurta su, kai suna ma yi wa wa'inda ba su zo ba ma murna, suna musu albishir masu jihadi a bayansu, suna cewa ku yi jihadinku, muna muku albishir ba ku da tsoro da fargaba na zuwa lahira a lokacin da za ku yi shahada, kuma ba ku da baƙin ciki na barin duniya. Saboda haka yastabshiruna bi ni'matin min Allah, suna yin albishir da ni'iman da Ubangiji ta'ala ya ba su, da falalan da Allah ta'ala ya musu, har ma suna cewa wa'inda ba su zo ba su ma su zo su dage da jihadi don su samu falalan da suka samu. Babu wanda zai tafi lahira ya mutu ya shiga aljanna kuma ya yi burin ya dawo duniya sai wanda ya shahada. Za a tambaye shi me yake so, ya ce shi abin da yake so a dawo da shi duniya ya sake jihadi ya yi shahada, a sake mai da shi ya yi jihadi sau 100, abin da yake buƙata, saboda irin karrama shi da daraja shi da aka yi a lokacin da yake shahada fi sabilillahi. Wannan shine tanadin da Ubangiji ta'ala wato yi wa bayinsa waɗanda suke jihadi fi sabilillahi. To wannan jihadin duk da wannan falalan da yake da shi, amma idan baka mai da hankali ba Za ka je ka yi jabun jihadi kuma ka shiga wutar jahannama. Ko dai ya zama na ka yi jihadin ba don Allah ba, babu ikhlasi a zuciyanka, ka yi ne don huce haushi, ko ka yi ne domin ka nuna cewa kai jarumi ne, ko ka yi ne kawai don ka zudda jini ka more. Idan kai haka, maimakon ka shiga aljanna wuta za ka tafi. Don an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi mal jihadu fi sabilillah, menene jihadi fi sabilillah? Yace fa inna adana yuqatilu ghadaban wa yuqatilu hamiyatan wa yuqatilu riya'an. Yace ya Rasulullah, da ka samu wani fushi ne ma yake ɗaukan sa kawai, talauci ya masa katutu, ya ji baya jin daɗin rayuwar duniyan gaba ɗaya, ya shiga wani hali, sai ce kawai aje a mutu a barar da ita kowa ma ya rasa. Wani bugunta ne ba ne abu ba kawai, tunda shi ba jin daɗi gara a barar da duniyan ma kawai kowa ya rasa kawai, sai je kama dukan mutane kawai, ya kama kashe musulmi. To kaga wannan don fushi yayi ba don Allah ba. Akwai wanda kuma yake don kishin kabila, wato shi an taba kabilansa ne kawai, ba wai maganan ko kabilan tana da gaskiya ko ba ta da gaskiya, kawai shi zai je ya taya su yaƙi kawai. La yas'aluna akhahum hina yandubuhum fi na'ibati ala ma qala burhana. To wannan shi ma ba fi sabilillahi ba ne. Akwai wanda yake yi riya, wai don a ce mutumin kirki, wani akwai jihadi, wani mutumin kirki ne. To wannan shi ma ba fi sabilillahi ba ne. Manzala suma ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Duk wanda ya jihadi don karman Allah ta ɗaukaka, addinin Allah ya ɗaukaka yayi ƙarfi, to wannan shine wanda ya jihadi fi sabilillah. Amma duk wanda ya da wata manufa ba wannan ba, to bai da ladan jihadi, kai alhaki ma zai samu. A zamanin manzo sama an yi jihadi, sahabbai sun yi jihadi, munafukai sun shiga cikin su sun yi jihadi. Wata ran aka zo ana gaya manzo Allah sama, kai wane yana dukan kafurai, wane yana ƙoƙari, kai kaga yanda wane yake daga kafuri ya soke shi nan ya sare wuyan wannan. Aka zo ana ta yabonsa, sai manzo sama ya ce dan wuta ne, dan wuta ne. A lokacin fa bai mutu ba. Sai sahabbai, wani daga cikin sahabbai ya ce ni ko sai na duba me zai kai shi wuta. Sai ya je wurin jihadin ya ga mutumin nan malam yana dukan kafurai. Wani kafuri da ya soke shi da mashi, sai ya yi raki ya kasa haƙuri kawai, sai ya sa wa kansa takobi ya farka cikinsa ya ƙarisa kansa, ya kashe kansa. Ubangiji ta Allah ya doka kar ka kashe kanka, shikenan zai tafi wutar jahannama. Manzo sun ya ce man qatala nafsahu bi hadidatin fa hadidatuhu fi yadihi yaj'u biha batnahu fi nari jahannama khalidan mukhalladan fiha. Duk wanda ya soki kansa da wani ƙarfe ya kashe kansa, zai tashi a wutar jahannama yana sukan cikinsa da wannan ƙarfin, yana mai dawwama a wutar jahannama. Kaga a sai mutumin nan ba fi sabilillah yake yi ba, kawai su kansa da aka yi kawai da mashi shikenan, shi yanzu bai ya kasa haƙuri, bari ya karisa kansa kawai, ya ɓata ransa, wa irin ya yi fushin nan ne bari ya karisa kansa. To ai shahada ba shine ka je ka kashe kanka ba. Duk wanda zai ɗaura kansa bom ya je ya shiga cikin mutane, ko kafurai ne ko gidan giya ne, ya je ya kashe kansa ya kashe kafurai, wannan ba jihadi ba. Babu irin wannan kalan jihadin a duniya a cikin musulunci. A musulunci babu irin wannan. Don Ubangiji ta lace wala taqatulu anfusakum, kar ku kashe kawunanku. Ba inda aka samu kuma an halatta mutum ya kashe kansa, babu shi a Qur'ani, babu a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutumin da zai je ya kashe kansa da kansa da niyyar jihadi, ai wannan ba jihadi yake ba, bai san inda ake jihadi a musulunci ba. Sai dai kafurai su kashe ka, sai dai ka kutsa kana ƙoƙarin ka kashe su, su kuma suna ƙoƙarin kashe ka, in kai sa'a ka samu shahada. Kana kashe kanka shikenan wuta zaka tafi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗanda kuma ba fi sabilillah suke burin su su samu abun duniya ne. Dama can yan fashi da makami ne, barayi ne, ba su da sana'a, sai su je su shiga don su je su sace dukiyoyin jama'a, su je su karɓi gari su ƙwace dukiyoyin jama'a, a fasa can a fasa can. Manzala suma a zamaninsa an yi jihadi, an dawo, an zo ana hutawa, sai aka dinga lissafa wayanda suka yi shahada. Sai a ce wani yayi shahada, fulanun shahidun, fulanun shahidun, ai wane ma yi shahada, ina wane, wane yayi shahada, har aka zo kan wani. Manzo sama ya ce kalla, wallahi bai yi shahada ba, dan wuta ne. Yace wallahi na gan shi ya saci wata abaya, alkebba, irin wannan riga da ake yafawa a baya, yana jujjuyawa cikin wutar jahannama da ita. Da aka je aka duba kayansa, aka buɗe cikin ɗan dangwalinsa, sai gashi ya saci a baya, ya saci riga tun ba raba ganima ba. Kuma duk wanda ya saci ganima wuta zai tafi. Sai suka ce nashhadu annaka rasulullah, mun shaida cewa kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. A sai jihadin fa sai in malamai ne suka karantar da shi fa, Sai fa idan an yi shi a tsarin musulunci da a samu falalansa. Ba za ka tafi jihadi ba sai da izinin iyayenka, sai idan iyayenka sun baka izini. Manzala sama wani ya zo ya tambaye shi ya ce, ya Rasulallah, ina son in tafi jihadi. Ya ce, a hayyun walidaka, iyayenka suna raye? Ya ce eh. Ya ce, fa fihi ma fajahid, ka je ka musu hidima, shine jihadinka, ka musu hidima. Wani ya zo ya ce, ya Rasulallahi, ina son na je na yi jihadi tare da kai, na yaƙi da kai, kuma abtagil ajra ila Allah, ina neman lada a wajen Allah, amma na bar iyayena suna kuka ba sa son in tafi wannan jihadin. Sai manzo Allah ya tambaye shi ya ce, a tabtagil ajra min Allah, kana neman lada daga wajen Allah? Yace i. Yace to ka je ka ba su dariya kamar yadda ka ba su kuka, ba jihadi zaka je ma. Ka je ka ba su dariya ka faranta musu rai yafi ka tafi jihadin. Kuma jihadi fa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai iyayenka suna kuka suna kuka, jihadin da baka san ma wani iri kake ba. Ko ka je ka shiga cikin wasu jama'a baka san ma me manufarsu ba, a je dai kawai a kashe wannan, a kashe musulmi ma ake kashewa ba kafurai ba, musulmi a je a dira kan wannan ko a haɗa da musulmi da kafuran, duk ka je ka mutu baka san ma a mai ka mutu ba. Manzala sama ya ce, man qutila tahta rayatin ummiya man yadribu barraha wa fajiraha wa la yuhashi min mu'miniha fa qitlatun jahiliya. Duk wanda ya je wani jihadin da bai san ma menene wani irin jihadi ake ba, ya je yana yaƙi ya kashe musulmi ya kashe kafuri, baya kiyaye musulmi, to wannan yayi mutuwan jahiliya, ba mutuwan jihadi ba ne. Wallahi mu tsaya mu fahimci addinin Allah, ba abin da yafi fahimtan addini. In ba haka ba garin gyaran gira wallahi zaka je ka cire idonka. Idza lam yakum aunun min Allah lil fata fa awwalu ma yajni alaihi ijtihadu. Idan Allah bai taimake ka ba, himman ka din ita za ta halaka ka. Saboda haka ba ƙoƙari ba ne, ka yi shi yanda Allah ta'ala ya ce a yi shi, yanda Ubangiji ta'ala ya tsara shi tare da sharuɗansa. Kuma akwai jagora, akwai jagora wanda ya san addini, shugaban al'umma, ya shine zai jagoranci wannan jihadin don a ci galba akan kafirai. Amma ana yin sa ba jagoranci, ko wani jahili ne yake jagorantanka, ina jagoranci yake anan? La yasluhu an-nasu fawdan la sarata lahum wa la sarata idza juhaluhum sadu. Mutane ba za su rayu ba shugabanci ba. Idan jahilai ne suka shugabantan su, wallahi za su kai su su baro su ne, babu shugabanci ne. Sannan kuma jihadin sai in ya zama na zai ɗaukaka addinin Allah yake zama jihadi. Idan za ka je ka tsokano ne musulunci ya shiga wani hali, bayyana shi ma ya zama tashin hankali, a zo ana ta kashe musulmi, wallahi jihadin bai yi amfani ba. La zawalu duniya ahwanu inda Allah min qatl rajulin muslim. Duniyan nan ta tarwatsa ya fi sauƙi akan a kashe ran musulmi guda ɗaya. Shi yasa malamai suka ce tunda manzo sama ya ce jihadin sai an yi shi don ɗaukaka addinin Allah zai zama fi sabilillahi, to duk jihadin da aka yi shi wanda bai ɗaukaka addini ba ba jihadi ba ne. In dai an san bai zai ɗaukaka addini ba, ko galibin zaton kuma in kun yi wahala za ku sha, ba amfanin ku yi shi. Shekara nawa ana cutar da musulmi a Makka? Shekara 13 ana dukan musulmi, ana cutar da su, har manzo Allah sama an mare shi, an buge shi, an hana musulmi sakat har suka kaura suka koma Habasha. Me yasa ba a ce su yi jihadin ba? Saboda ba su da ƙarfi, ba su da ƙarfi, ba za su iya ba, za a kurmushe su. In abun ya fi ƙarfin ka babu yadda ka iya, ba ka da tanadin da za ka yi jihadi. A wannan lokacin ba ɗaukaka addini zai ba, shi yasa ba a yi shi ba. Kaskantar da musulmi zai yi, shi yasa sai aka haƙura. Lokacin da aka je sulhul Hudaybiya, kafirai suka hana musulmi su shiga su je su yi umra. Wasu daga cikin musulmi suna ganin ya kamata a je ko za a ƙare. Manzo Allah sama ya ce kar a je. Me yasa? Ba mu da ƙarfi, amma lokacin da za mu shiga yana zuwa. Bayan shekara 2 aka zo aka shiga, aka yi fatawa Makka, aka fatattaki kafuran. Inda a wancan lokacin aka shiga za a kurmushe musulmi su 1,400, 1,400 duk kafuran Makka su dira a kansu. Amma bayan shekara 2 su 8,000 suka zo suka shiga Makka, mutum 8,000. Mutanen Makka suka kama gudu suka tarwatse, aka zo aka kame garin gaba ɗayansa, aka ci galba akan mutanen Makka. Wanne ya zama sababin ɗaukakan addinin musulunci? Jama'a suka dinga shiga musulunci afwajan afwajan. Iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Jama'a jama'a suka dinga shiga musulunci. Irin wannan jihadin shine ake buƙata a yi, wanda zai ƙara musulmi izza, musulmi ya zama abun tsoro a duniya, a dinga shiga musulunci ta ko ta ina. Ta irin wannan jihadin maraba da shi.
Shine irin jihadin da Allah ta'ala yake son bayinsa su yi. Amma idan ba za a samu wannan fa'idan ba, to ai da muguwar rawa gwammakin tashi. Shi yasa a Makka aka rayu shekara 13 ba a yi jihadin ba, sai da aka dawo Madina aka kafa daular musulunci. To ilimi shine a gaba, ka tsaya ka fahimci addininka, ka fahimci addininka shine a gaba. An tambayi manzo Allah sama wani aiki ne yafi kowanne daraja, yace as-salatu ala waqtiha, sallah akan lokacinta. Sai aka ce sai me? Sai ce birrul walidaini, sai bin iyaye. Sai aka ce masa sai me kuma? Sai ce sai jihadi fi sabilillahi. To ka tsaya ma ka gyara sallan taka, tana gaba da jihadi. Ka fahimci ma sallan? Ina tabbatar maka tana gaba da jihadi. Sannan bin iyaye yana gaba da jihadi. Ka tsaya ka bi iyayenka, ka kyautata musu, ka sauke wajibin da Ubangiji ta'ala ya ɗora maka na haƙoƙansu, ko kana nuna musu izza, ko rayuwarka kawai kake baka damu da su ba. Sai duk ka gama wannan fa kafin ka zo maganar jihadi. Sai kamata mu tsaya mu fahimci addinin Allah. Wajibi ne malamai su tsaya su koya mutane addini. Idan ba haka ba kuma mun dinga shiga cikin wahala. Allah zai jarrabe mu da rashin zaman lafiya da tashin hankali, kuma idan abun ya zo zai shafi kowa da kowa, babu wanda za a ware. Allah ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah da fahimtar addini. Ubangiji ta'ala ya ce falyuqatil fi sabilillahi allazina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah. Waɗanda suke fifita rayuwar duniya akan rayuwar lahira akan ta duniya, wanda suke miƙa duniya su karɓi lahira, to su ne ya cancanta su yi jihadi. Amma mai son duniya, mai son ganima, wai shi kuɗi yake so ya samu ta hanyar jihadi, to ina zai kai labari? Wallahi bai zai taɓa kai labari ba. Wa man yuqatil fi sabilillah fayuqtal aw yaghlib fa sawfa nutihi ajran azima. Ubangiji ta'ala ce dukkan wanda wato yake jihadi fi sabilillah, ko kashe shi aka yi shahada, ko nasara yayi, Allah ta'ala zai bashi lada mai girma, ita ce aljanna. Sai Ubangiji ta'ala ce wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillah.
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا.
Ubangiji ta'ala ce wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillah, me yake damun ku ne ba za ku yi jihadi don ɗaukaka addinin Allah ba? Me yasa? Ku yi jihadi, ku yaƙi kafirai don addinin Allah ya ɗaukaka. Me yasa ba ku yi? Wal mustad'afina min rijal, me yasa ba za ku yi jihadi don ku ceto masu rauni daga cikin mazaje ba wanda suke Makka sun kasa fitowa, ba su isa ma su yi hijiran ba, za a buge su a hanya saboda raunin su? Ku yi jihadi, musulunci ya samu ƙarfi, su iya fitowa daga garin Makka su yi hijira su koma Madina. Wan nisa'i, me yasa ba za ku yi jihadi saboda ceto mata masu rauni wanda suke zaune a garuruwan kafurai, ana nan ana cutar da su ko musulmi ne? Wal wildani, da ƙananan yara wanda ba za su iya yin hijira ba. Ku yi jihadi mana addinin Allah ya ɗaukaka, su samu ƙarfi su taho garuruwan musulmi. Me yasa ba za ku yi haka ba? Ya kamata ku yi. Wato jihadi shi yana ƙara wa musulmi izza ne, yana ƙara wa musulunci ɗaukaka. Babu wata izza idan babu jihadi. Shi yasa Abdullahi bin Abbas yace kuntu ana wa ummi mimman azara Allah azza wa jalla. Yace ni da mahaifiyata ina daga cikin wanda suka bawa Allah uzuri. Muna da rauni, aka bar mu a garin Makka, muna neman yanda za a yi mu fita. Su ne waɗanda Allah ta'ala ce allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati zalimi ahliha. Saboda suna nan suna da rauni, ba a yi jihadi da za su iya fitowa ba. Sai suke cewa ya Ubangiji, suna kawo Allah kukansu, ya Ubangijinmu, akhrijna, ka fidda mu, min hadhihi alqarya, daga wannan alƙaryan, ita ce Makka, azzalimi ahluha, wanda masu garin suka zama azzalumai, suke zaluntar mu, suke ɗanɗana mana kuɗa, suke cutar da mu. Allah ka fidda mu daga wannan garin. Waj'al lana min ladunka waliyan, ya Allah ka sanya mana mai jibintan al'amuranmu daga wurinka. Waj'al lana min ladunka nasira, ya Allah ka sanya mana mai taimakon mu daga wurinka mu samu fita daga wannan kunci. Addinin baka isa ka yi shi ba a garin, Abin da ya fidda masu sahabbai masu ƙarfin masu kabar Makkan, ai bara iya addinin a Makka ba ne, sai an zo Madina. Sai an ƙaura an koma garin musulunci. To akwai masu rauni wanda ba za su iya koma ba, suna kai kukansu zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ba su mafita su samu su je garin da za su bauta Allah babu tsangwama. To da Allah yanzu kai garin da kake akwai wanda ya hana ka sallah, akwai wanda ya hana ka faɗa la ilaha, akwai wanda ya hana ka azumi ko zakkanka, ko ka bayyanar da musuluncinka, ka fito ka ce kai musulmi ne, kai aikin addininka, akwai wanda ya hana ka? To yanzu wani uzuri kake da shi a wajen Allah ta'ala? Ga wasu nan suna cikin kunci, suna neman a kawo musu ɗauki don su yi addinin su yadda suke so, amma kai kuma duk daman da ake bayarwa an baka kai addinin ka yadda kake so, amma kai ne baka son yin addini, son zuciyanka ne yake hana ka yi, ka biye wa shaidan baka yi. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Sabon manzo su da su suka samu irin daman da muka samu da ba haka ba. To jihadi shi yake ɗaukaka addinin musulunci. Manzo Allah sassama ya ce ra'sul amri al-islam wa amuduhu as-sala wa dhurwatu sanamihi al-jihadu fi sabilillah. Kololuwan al'amarin shine musulunci, kololuwan addini, ginshikin da ya riƙe addinin kuma shine sallah. Tozon ko kuma kololuwan tozonsa kuma a dinga hango shi daga nesa shine jihadi. Idan ana jihadi to ana hango musulunci daga nesa. Ai sai da aka yaƙin Badar, aka gobda, aka fatattaki kafurai, daga nan ko ina a duniya aka dinga jin labarin musulunci. Ai musulmi Muhammadu da jama'arsa sun ci galba akan Qurayshawa, ko ina aka dinga yadawa, wanda wannan ya daga musu hankali har suka fito sau biyu suna son su ga bayan musulmi. Suka fito Uhudu sun ɗauka za su kurmushe musulmin, bai yiwu ba. Suka sake fitowa Ahzab, suka yi taron dangi, nan ma ba su ci galba akan musulmi ba. To amma da sun so a ce sun ci galba, domin haushin da suke ji ana cewa musulmi sun ci galba a kansu. To jihadi ne yake kawo wannan. Jihadi yana ɗaukaka addinin Allah, yana tallata shi. Amma yanzu ba maganan jihadin ba fa, ka yi ma addinin naka yanda ake so, ka bayyanar da shi, ka yi kishinsa, ka nuna kana kishinsa, ma tsoro kake ji, ba ka son ka bayyana addinin ka, kar a ce kana da fitina. Kuma ba wanda ya hana ka, ba wani abu kai wanda ya saba wa doka ba. Da dukkaninmu za mu ji tsoron Allah, mu bauta Allah yanda ya kamata, mu riƙe addininmu, wallahi da musulunci ya samu ɗaukaka. Wani ma sai ya yi sha'awar mu, kuma kafirai da za su ji tsoron mu, ko ba mu ɗauki takobi ba, wallahi za su ji tsoron mu saboda riƙe addinin mu da muka yi. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sa kowane abu ya ji tsoron sa. Amma in baka ji tsoron Allah ba, sai Allah ya sa maka tsoron kowane irin abu, ko ma me sai ka ji kana tsoron sa. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu koma zuwa ga Allah ta'ala. Sai Allah ta'ala ya ce allazina amanu yuqatiluna.
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Ubangiji ta'ala ce allazina amanu, waɗanda suka yi imani, yuqatiluna suna jihadi ne fi sabilillahi don ɗaukaka addinin Allah. Wallazina kafaru, waɗanda suka kafurta kuma kafurai, yuqatiluna suna yin jihadin su ne fi sabili ɗagoti domin bin ɗagutu. Ɗagutu shine duk abin da aka bauta ba Allah ba, shaiɗan yana daga ciki. Wato don su bi shaiɗan, su ɗaukaka harkan shaiɗan, shi yasa suke jihadi. Allah ta'ala ce faqatilu awliya ash-shaytan, ku yaƙi waliyan shaiɗan, masoyan shaiɗan. Inna kaida shaytani kana da'ifa, lalle makircin shaiɗan mai rauni ne idan an kwatanta shi da ikon Ubangiji subhanahu wataala. Anan Ubangiji ta'ala yana bayyana mana yadda mumine suke jihadin su, su suna yi ne don da'a wa Allah ta'ala da kuma neman yardan Allah. Duk mutumin da ya jihadin don samun abin duniya, ko don ya bugi kafuri ya more, ko don ya nuna shi sadauki ne, ko don ya huce haushinsa, wannan ya yi aikin banza, ba jihadi ne fi sabilillahi ba. Don ɗaukaka addinin Allah da neman yardan Allah, wannan shine jihadi fi sabilillahi. Su ko kafurai dama don shaidan suke yi, duk abin da suke don shaidan ne. To kai ma idan ka kauce waccar hanyar, to kana yi ne don da'a wa shaidan. Shi yasa manzal sun ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Duk wanda ya yaƙi don kalmar Allah ta ɗaukaka, to wannan shine wanda ya yaƙi fi sabilillah. Amma in ka yi don wata manufa daban, to wannan kuma kana yin wani abu ne naka daban, ba wanda Allah da manzonsa suka umurce ka ba. To.
To sai Ubangiji ta'ala ya ce mu yaƙi waliyan shaiɗan, su ne kafurai waɗanda suke bin shaiɗan. Shaiɗan yana zuga su don su yaƙi musulmi, su ci galba akan musulmi. Ubangiji ta'ala ya ce to kar mu yi wasa. Shi shaiɗan ɗin kansa Allah ta'ala ya ce ka yaƙe shi, inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Shi kuma yaƙansa da zaka yi a zuciyanka ne zaka yaƙe shi, don waswasi yake a zuciya. Yana yin waswasi a zuciya, yana sa ka ka dinga sabon Allah, to sai ka yaƙe shi, ka kore shi a zuciyanka, sannan kuma ka yaƙi waliyan shaiɗan. Saboda haka sai ya zamana shaiɗan ba zai ci galba a kanka ba, kuma waliyan shaiɗan ba za su ci galba a kanka su ɓatar da kai ba. To sai Ubangiji ta ce makircin shaiɗan mai rauni ne. Ta ina makircin shaiɗan yake da rauni? Shine idan an kwatanta shi da ƙudura ta Ubangiji ta'ala da ƙarfin Allah. Idan Allah ta'ala bai ga dama ba, wallahi shaiɗan bai sai ci galba a kanka ba. Shi yasa ai da ya ce zai ɓadda bayin Allah, ya ce wallahi sai ya ɓadda bayin Allah. Amma sai toge ai ya ce illa ibadaka minhumul mukhlas, sai dai bayinka wanda suke masu tsarkin zuciya tatattu. Kuma Allah ta'ala ya ce masa inna ibadi laysa laka alaihim sultanu illa man ittaba'aka minal ghawin. Bayina wallahi baka isa ka ɓadda su ba, sai dai wanda ya bi ka daga cikin batattu. Amma ina da bayina tatattu masu ikhlasi wanda suka maida al'amarin su zuwa ga Allah, suke neman yardan Allah, shaidan baka isa ka ɓadda su ba. Shi yasa duk makircinsa sai dai yayi tasiri akan masu raunin imani, amma ba masu haƙiƙanin imani ba. So da haka raunin shaidan, makircin shaidan mai rauni ne, amma fa ga muminai. Amma ga wanda ba mumini ba, to shaidan fa makircinsa yana da ƙarfi, don ya loɓa mutane da yawa kuma ya kai su ya baro su. Ya loɓa kafurai, ya roɓa ma musulman, ga suna suna ta fasikanci, kuma shine yake me? Shine yake loɓa su, sai an je lahira ya musu tawaye, ya ce ni kan ban ce muku ku zo ku bi ni ba, ku ne kawai kuka bi ni, ban tilasta muku ba. Saboda haka abin nan kar ku zarge ni, ku zargi kawunanku. Saboda haka shaidan ya zo ya huɗu bansa, ya gaggaya musu maganganu, ya ce to ba abun da zan iya yi da ku, ni ba zan iya taimakon ku ba, kuma ba za ku iya taimako na ba. To kaga a nan ɓangaren makircin shaidan yana da ƙarfi. To wani malami na ji yana cewa wato makircin mata ya fi makircin shaidan, domin mata an ce inna kai da kunna azim, wato makircin ku mai girma ne ku mata. To sai kuma aka zo shaidan kuma aka ce inna kai da shaidani kana da'ifa, wato makircin shaidan mai rauni ne. To amma ni ina cewa ba haka ba ne, shaidan makircin shaidan ya fi na mace, domin a nan makircin shaidan mai rauni ne in an kwatanta shi da ƙuduran Ubangiji subhanahu wataala, sai ya zama yana da rauni don bai isa ya fi ƙarfin Allah ba. Amma makircin mata mai girma ne in an kwatanta shi da makircin maza. Eh, namiji ya iya makirci shi ma ko ya iya yaudara da sauransu, amma fa baka kai mace ba. Mace ta fi yaudara, yanzu za ta loɓa ka ta baro ka, yanzu nan za ta gama da kai, za ta gama da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi da kansa ya ce walam ara abun nan min naqisati aqlin wa dinin wa azhaba li rubbi rajul hazir min idakunna. Banga mai raunin hankali ba da addini wanda yanzu za ta tafiyar da hankalin namiji kaman ku ba. Kaga mace kenan yanzu nan za ta kai ka ta baro ka. Sun halaka banu Isra'il, ya ce inna awwala fitnati bani Isra'il kanat fin nisa. Mata su suka halaka banu Isra'il, suka sa su suka dinga yin abubuwa na me? Na barna. Suka dinga yin abubuwa na barna. Saboda haka kaga suna da me? Suna da makirci kenan. Innal uyuna allati fi ainiha hawarun qatalnana thumma lam yuhyina qatlana yasrana dhallubbi hatta la haraka lahu wa hunna adhafu khalqillahi insana. Saboda haka suna kada mutum sai ya zama baya iya yin motsi, baya iya yin motsi. Kuma su suka fi rauni a cikin halittan Allah. To su za su iya maka makirci su loɓa ka ka je ka yi abu wanda baka yi niyan yin sa ba, in ka biye musu za ka ɓata. Amma inda suka bambanta da shaiɗan, su kana ganin su. Idan lokacin da take magana ka kalli idon ta, in ƙarya take yi ma za ka iya ganewa. Idan akwai munafurci ma a abun, akwai makirci, ta hanyar fiskanta za ka iya gane wasu abubuwan. Amma fa shaiɗan baka ganin sa. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Shi yana ganin ka shi da jama'a, amma kai baka ganin sa. Zai je ya shiga cikin zuciyanka, ya shiga cikin jininka. Inna shaidana yajri min ibni adam majarad dami. Har cikin jininka sai ya shiga ya zagaya domin ya ɓadda kai, domin ya sa maka waswasi a zuciyanka. Mace za ta iya shiga cikin tsokanka ne da jininka? Ba za ta iya ba. Saboda haka shaiɗan yana da makirci, amma babban maganin shaiɗan wallahi shine ka nemi Allah ya tsare ka daga shi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Domin wani bawan Allah ya tambayi wani, ya ce in shaiɗan ya zo maka ya kake? Yace ture shi nake a zuciyana.
In ya sake zuwa fa sai in ture shi, in ya sake zuwa in ture shi. Yace to har yaushe? Yace yanzu idan ka zo wucewa gidan mutane suna da kare, sai karen yayyo kanka yana ta haushi, yana ta haushi, ya zaka yi? Yace sai in kore shi. Yace in ya sake dawowa fa in sake koransa, in ya dawo fa in kore. Yace to har yaushe? Yace da za ka yi wa mai karen magana, ka ce don Allah ka yi wa karenka magana, in yace kai, ya daka masa tsawa, sai karen ya juya ka kama tafiyanka. Yace to shaidan yana da ubangiji da ya halicce shi. Ka roƙi Allah ta'ala ya tsare ka daga sharrinsa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman Allah ya kare ni daga sharrin shaidan. Idan Allah ya daka masa tsawa sai ya kama hanya kawai, dole sai ƙyale ka bayan da ka iya da shi, saboda baka ganin sa. Saboda haka babban maganin sa shine addu'a, Ubangiji ta'ala ya kare ka daga sharrinsa, kuma ka tanadi makamai na yaƙinsa, na yaƙansa. Sai Ubangiji ta'ala ya ce wato ku yaƙi waliyan shaiɗan, domin kaidin shaiɗan wato ainihin yana da rauni. Sai Allah ta'ala ya ce alam tara ila alladhina qila lahum.
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا.
A can da Ubangiji ta'ala ya ce kaidin shaiɗan mai rauni ne, wannan yana nuna kenan idan za ku yaƙi waliyan shaiɗan, rundunan shaiɗan, tsakani da Allah za ku ci galba a kansu. Domin ga dama da'iman rundunan Ubangiji ta'ala su ne masu cin nasara, amma idan sun yi fi sabilillahi, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, in dai don Allah kuka yi tsakaninku da Allah, to Allah zai tabbatar da ku kuma ya baku nasara. Domin Ubangiji ta'ala a suratul Ma'ida ya ce wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Duk wanda ya taimaki addinin Allah, ya riƙe manzon Allah sa sama, ya riƙe sunnarsa, ya riƙe tafarkin muminai, ya so Allah, ya so manzon sama, ya so muminai, ya yi jihadi fi sabilillah, Allah ta'ala ce rundunan Allah su ne masu rinjaye. Allah ta'ala su ne Allah, rundunan Ubangiji ta'ala su za su rinjaye rundunan shaidan. In ka ga rundunan shaidan sun rinjayi muminai, to an samu matsala daga wajen muminin ne, su ne suka karya wata ka'ida, sai Allah ya jarrabe su. Sannan a cikin suratul Safat Ubangiji ta'ala ce walaqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Allah ta'ala ya ce kalma ta riga ta rigaya ga manzonnina, la'aglibanna ana wa rusuli, zan yi ci galba akan kafurai da ni da manzonnina. Allah ta'ala ya ce su ne abun taimakawa, kuma runduna na su ne wanda wato ainihin za su zama masu rinjaye. Saboda haka idan an bi Allah, aka yi tsakani da Allah, to Ubangiji ta'ala zai bada wato ainihin nasara. Sai Allah ta'ala ce alam tara ila allazina qila lahum, baka duba, baka yi duba zuwa ko baka san waɗanda suka ce qila lahum, aka ce musu kuffu aydiyakum, ku kame hannayenku ba. Wato baka duba waɗanda a Makka aka ce ku kame hannayenku, kar ku yi jihadi, wa aqimu salata, ku dinga sallah, wa atu zakata, ku bada zakka. Falamma kutiba alaihimul qitalu, yayin da aka wajabta musu yaƙi, idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa, sai ga wasu jama'a daga cikin su suna tsoron mutane, wato suna tsoron kafirin, ka khashiyatillah, kamar yanda ake tsoron Allah, au ashadda khashya, ko kuma wato fiye da wato tsoron Allah. Wato lokacin da ake Makka akwai waɗanda suke ta burin ina ma a saukar da ayoyin jihadi, kafiran nan sun addabe mu, ina ma a ba mu izini na yaƙi mu je mu fatattake su, suna ta alfahari. Aka ce a ku kame hannayenku, ku dinga yin sallah kawai, kuna ta ba da zakka, duk da a lokacin ba faranta zakka ba, kuna tsarkake zukatanku, shine zakkan kenan. Saboda haka ku dinga yin sallah, ku nitsu, daga baya za a ainihin wato faranta jihadi din. Suna tafiya a haka, suna ta damuwa, suna ta raki, Suna ta kukuna cewa a farlanta jihadi, su su je su fatattaki kafuran nan kawai a nuna musu kuskuren su. Ubangiji ta'ala ya ce lokacin da aka wajabta yaƙin, sai ga wasu daga cikinsu kuma suna tsoron mutanen kamar yadda ake tsoron Allah, ko fiye da ma yadda wato ainihin ake tsoron Ubangiji ta'ala, ko fiye da yadda suke tsoron Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa falamma kutiba alaihimul qitalu idza fariqun minhum yakshawna an-nasa ka khashyatillah aw ashadda khashya wa qalu, sai suka ce rabbana lima katabta alaina alqitala, suka ce ya Ubangiji, me yasa ka wajabta mana yaƙi? Laula akhartana ila ajalin qaribin, ina ma ka dan jinkirta mana zuwa wani dan lokaci. Wai su mutu akan gadajensu kenan, a jinkirta musu har su mutu akan gadajensu. Sai Allah ta'ala ce qul mata'ud dunya qalilun, ka gaya musu dan jin daɗin rayuwar duniya faɗan kaɗan ne. Wal akhiratu khairul liman ittaqa, lahira ita tafi alkhairi fiye da wanda a wurin wanda ya ji tsoron Allah. Lahira ita tafi alkhairi fiye da duniya, amma ga wanda ya ji tsoron Allah. Wala tuzlamuna fatila, ba za a zalunce ku a hana ku ladan aikin ku ba ko da daidai da zaren da ke cikin tsagon ƙwallon dibino. Wato a nan Ubangiji ta'ala yana ba mu labarin waɗanda suke marmarin zuwan yaƙi, amma da yaƙin ya zo kuma sai gwiwansu ta yi sanyi, sai suka kama tsoron kafirin, suna ga ko ba za a yi nasara ba, ko ba za a yi nasara ba. Shikenan sai suke tsoron kafirin kamar yadda ake tsoron Allah ko fiye da haka, har suna nema a ɗan jinkirta musu. To shi yasa musulunci baya son alfahari malam. Ka ce a tafi jihadin man ayi kaza ma ai, sai daga baya kuma sai ka zo ka zama me, ka zama abun tausayi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce la tatamannu liqa al aduwi fas'alu Allah salamata wal afiya fa idza laqitumuhum fasbiru. Kar ku yi burin haɗuwa da abokanin gaba, kar kai burin jihadi, kar kai burin yaƙi ya shigo muku, ka roƙi Allah ta'ala ya baku zaman lafiya. Amma idan abun ya zama dole kuma kafuran suka zo kuma yaƙin yakan kama kuma, ya ce ku yi haƙuri, babu yanda ka iya, yanzu kan ta kama a yi ta. Saboda galibin mai alfahari, zan yi kaza, zan yi kaza, to ƙarshen ta kuma idan abun ya zo kuma sai ka ga yana ta noƙewa. To Ubangiji ta'ala baya son mu zama masu irin wannan hali. To duk wanda kuma baya son jihadin, ai saboda duniya ne. To sai Allah ta'ala ce ka gaya musu dan jin daɗin duniyan nan ɗan kaɗan ne, bai da wani kima, duniya ba ta da wani kima, lahira ita ce mai kima. Domin duniya za ta ƙare, lahira kuma ba ta ƙarewa. Ni'imomin duniya masu gushewa ne, ko dai kana raye ka neme su ka rasa su, ko kuma ka mutu ka bar su, ɗayan biyu ne kawai, amma dai ba za su dawwama ba. Amma lahira kuma madawwamiya ne, in ka shiga ni'iman har abadan abada. Hassanul Basari da ya zo ya karanta wannan aya ce qul mata'ud dunya qalilun, rayuwar duniya ɗan kaɗan ne, lahira ita tafi ga mai tsoron Allah. Sai ce rahimallahu abdan sahibaha ala hasbi zalik, Allah ya ji kan bawan Allah da ya yi mu'amala da duniya kamar yadda take ɗin nan, ya ɗauke ta ɗan kaɗan ce rayuwan ba wani abu ba, ya fifita lahiransa a kanta. Ya ce Allah ya ji kan irin wannan bawan. Ya ce wa mad duniya kulluha awwaluha wa akhiruha illa ka rajulin nama naumatan fara'a fi manamihi ba'd ma yuhibbu thumma intabaha. Yace duniyan nan wallahi ba komai ba ne farkonta da ƙarshenta, face mutum ne yayi mafarki, a cikin mafarkin sai ya ga wani abu wanda yake so, sai ya farka kuma sai ya ga abun ba haka ba ne. Sai kai mafarki ga kanan ka tafi Makka, kana Makka, kawai ka farka ka ganka a Najeriya. Ko kai mafarki an baka miliyan 5, in ka farka ka ga baka da kokobo aljifunka. To kama haka duniyan take, amma ba za ka gane ba sai ka je lahira. Sai ka gane a sai duk wasa ne abun fa, a sai wasan kwaikwayo ne, a sai duk abun kaman mafarki ne, kaman dan ratsewa kai ka wuce. Ala innama duniya kaman zili rakibin anaku ashiyan thumma fi suhi rahilu. Duniya kaman wato matafi ne zo ya dan tsuguna ya dan huta wani wuri ya gaji, sannan ya kama hanyar sai ya tafi. Duniyan ba komai ba ne, yar kaɗanci. To sai Allah ta'ala kuma ya mana albishir, ya ce fa ba za a zalunce mu ba ko daidai da ƙwayan zarra dangane da ayyukan da muke na alkhairi. Za mu je mu tadda lahira, za mu je mu tadda su a lahira. Shine ma'anan wala tuzlamuna fatila. Komin kankanta abu in kai na aikin alkhairi, to za ka je ka same shi a lahira cikakken lada. Ba za a zalunce ka ba ko daidai da wato zare da yake cikin tsagon ƙwallon dibino. Wani ma bai san shi ba, bai taɓa jarrabawa ya cire zaren ba, wani ɗan abu ne ɗan ƙarami. To kowanne Allah ta'ala bai zai zalunce ka ba, za ka samu ladan idan ka je. Za a cika maka ladan ayyukanka cikakku, ka je ka same su a lahira, kuma abun da baka tamani za ka gani. Wani aikin ka yi shi ma baka ɗauka wani babban aiki ba ne, sai ka je ka samu tarin ladan. Shi yasa karkare na aikin alkhairi kowane iri ne kai.
Manzo Allah sassama ya ce Ubangiji ta'ala ya ce ya ibadi innama hiya a'malukum usiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Ubangiji ta'ala ya ce ya ko bayina, ayyukanku ne nake kiyaye muku, ana nan ana rubutawa duk abin da kake babba da ƙarami. Sannan in kun je lahira zan cika muku ladan, ba za a tauye maka ba, cikakke a ƙara a sake ƙara maka. Allah ta'ala ce duk wanda ya samu alkhairi a lahira sakamakon sa ya zama mai kyau ya gode wa Allah. Wanda ko ya je ya samu sharri kar ya zargi kowa sai kansa, kai ka jawa kanka, kai ne baka yi aikin alkhairin ba, kai ka je kai aikin sharri sai ka samu sharri a fayil ɗinka, kai ka jawa kanka shiga wutar jahannama da wahala a lahira. Ubangiji ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah, Allah ya gyara mana halayenmu da ayyukanmu da imaninmu. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.